Abin da zan zo da shi shine bayani ne ko magana ce akan maza masu neman aure. Misali, namiji yana neman aure, amma auren nan mahaifin yarinyar shi ya bashi yarinyar, ya ce ya zo ya nemi aurenta. To yana zuwa, yana zuwa, in ya je dai kada ran kada handai hirar da ake yi, kuma sai ya kasance kamar irin ba ta nuna masa kamar kulawa ko na ƙauna ko na wani abu wanda zai nuna mishi cewar yarinyar nan ta karɓe shi. Ranar sai ya tambaye ta, sai yake cewa ya Allah ta gaya mishi a cikin zuciyarta tana jin tana son shi. Kada bakinta da ta yi, sai ta ce mishi a'a, ita fa gaskiya take yake so ta faɗa mishi. Ya ce eh. Sai ta ce to gaskiya iyayenta take yi wa biyayya. To idan kai ne aka gaya maka haka, za ka ci gaba da neman ta ko kuwa za ka sauwaƙa wa kanka ka tafi ka nemo wacce take ƙaunar ka? Shawara a nan dai ta rage taku, ku masu zuwa a baku 'ya'ya. Wasu yaran suna so, wasu kuma za su ga cewar su ba sa so, kawai dai iyayensu kamar sun musu ƙarfa-ƙarfa ne za su yi musu biyayya. To amma wannan biyayyar kana ganin za ta ɗore har cikin zaman gidan aurenku? Idan aka yi aure, kana ganin yarinyar za ta ci gaba da yi wa iyayenta biyayya ne saboda ta faranta musu rai, kai kuma kullum ka kasance a farin ciki, ko kuwa a cikin baƙin ciki da takaici? Wannan shi nake so ku rubuto min a comment section yadda kuke ganin wannan al'amari zai kasance. Ba da bayan haka fa akwai renuwa. Tana son kaza, tana son kaza, tana son kaza. Idan ta buƙaci kuɗi ka bata less than abin da ta tambaya, shi ma matsala ce. To waɗannan dai ya rage naku. Ina sauraron ku a comment section domin mu ji ra'ayinku a wannan batu. Assalamu alaikum.